Fa babu hanyar da bai bi domin ya samu ya sulhunta da sojin Najeriya, amma kuma a halin yanzu babu wata ragowar dama, kamar yadda CDS Christopher Musa ya faɗa. In takaice muku, Christopher Musa fa bai tsaya iyaka haka ba, ya yi bayani ma cewar fa akwai rahotannin da suke samu na cewa Bello Turji yana waje kaza, idan sun je kuma lokacin shi ma ya samu labari ya bar gurin. Amma fa haka bai hana su bin sa kusufa kusufa ba, domin sun kashe masa manya-manyan dakaru. Ma'ana waɗanda suke manya ne, kwamandoji ne su a cikin ƙungiyar ta Bello Turji. Kamar yadda za ku ji ya faɗa da bakinsa.
It's over 200,000 square kilometers. It's a massive area with a large forest area. Once they go under the forest, it's difficult to track them. And because, like I told you, they are not having these things written. They are within the communities. The people know them. So sometimes when they see them, before you get the information, it's like 2 hours. The man has moved. So when the information gets to you, before you move, he had left that area. But I can tell you, we have taken out his second in command. We have taken out most of his lieutenants. In fact, he was forced not to release most of the people that are under him. I am telling you that he recently he's beginning to say that, look, he doesn't want anything. He's ready to surrender. We want to take everybody out. Anybody who has killed should go. People like him should not be allowed to.
Who are these people funding?
In takaice muku ma, Christopher Musa ya rufe bakinsa da cewa fa babu sulhu ga wanda ya dauki bindiga ya kashe mutane. Wannan ya zama wajibi sai mun kawo ƙarshen Bello Turji. Duk sai mun kai su ƙasa. A gwari gwari dai Bello Turji yana so ya mika wuya, amma sojojin Najeriya sun ki yadda. Wannan fira dai an yi ta ne a gidan jaridar Channels, inda kuma dan jarida ya kuma yi wa Christopher Musa wata tambaya, ya ce masa, shin su waye suke ɗaukar nauyin su Bello Turji?
These people funding them, General?
That is the $1 million question. Who are the people funding them? Sometimes they get fundings from kidnapping, armed robbery, and all these things they do. But again, you cannot rule out because, like I told you, in the Northeast, when we arrested some of them, they were having hard currency to change. How did they
Christopher Musa ya ce ai idan mun kama ire-iren su muna samun foreign currency, ma'ana muna samun kudaden kasar waje. A ina suke samu? Tuni Christopher Musa ya kada baki ya ce wannan ita ce tambaya kusan miliyan da ake yi. Su waye suke ɗaukar nauyin su? Ya ce mostly dai yawancin su, a abin da ya sani, ya ce suna iya ɗaukar nauyin kansu ne daga zuwa su fashi da makami, su kwace wa mutum kaya a gida, ko kuma su je su kidnapping, su buƙaci kuɗi da dai sauran abubuwa da suke, ko su farma ƙauye da dai sauransu. Inda ya ƙara da cewa ba fa iya wannan ne fa za mu tsaya tunanin cewa ko kuma mu rely akai ko mu dogara da cewa shine yake sama musu kuɗi ba, a'a, domin kamar yadda na gaya maka ɗan jarida a baya, yawancin su in mun kama su muna samun su da foreign currency, ma'ana kuɗaɗen ƙasar waje. Saboda haka wannan ma suspicious ne wanda za mu iya tunanin cewar there must be something wrong, tabbas akwai wani abu ba daidai ba. In takaice muku bayanin nan da a halin yanzu fa Christopher Musa ya ce babu sulhu ga wanda ya dauki bindiga ya kashe mutane, shi ma kashe shi za a. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan, shin ku me za ku ce tattare da abubuwan da suke faruwa? Sannan kuma su kuka fi tunanin cewa suna sponsoring din yan ta'addan Najeriya? Sannan kuma ga wani application na kawo muku, suna sai da data mai sauki, 1 gig 220 ne. Za ku iya samun sa a Play Store ko App Store.